Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka. To albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka samu yana da budurwa, yana son budurwar nan tasa, amma kuma sai ka ga ita budurwar tana nuna wa saurayin ba ta son sa, tana nuna mar ba ta damu da shi ba, tana jajja masa aji, tana jujjuya masa baya. Da zai kira ta a waya ma sai ta ga dama ta ɗauka. Ko idan ya je ƙofar gidansu ma ya aika sai ta ƙi zuwa. Shi kuma yana son ta, ya kamu da son ta, amma ita kuma tana nuna mar ba ta son sa, shi kuma ya rasa yadda zai yi. To in har kana so ka mallake budurwarka saboda ta so ka, saboda ta ƙaunace ka, saboda hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar budurwa. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka, aurenta za ka yi. Amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajjama aji, tana jujjuya maka baya. Da za ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka kira ta a waya ma sai ta ƙi ɗaga kiranka. Ko kuma idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta share ka ta rabu da kai. Kai kuma kana son ta ka rasa yaya za ka yi. To in har kana so ka janyo hankalin budurwarka kanka, in har kana so ka juyo da hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so ka karkato da hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa, mujarrabin laƙani ne na mallakar budurwa, sai dai in saurayi ba ka yi shi ba. Amma dukkan saurayin da ya yi amfani da wannan sirrin akan budurwarsa, to zai janyo hankalinta kansa, zai jawo ra'ayinta zuwa gare shi, zai karkato da hankalinta kansa in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai kana da budurwa kana son ta kuma ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, to in dai so kake budurwarka ta so ka, in dai so kake ta ƙaunace ka, in dai so kake hankalinta da tunaninta da ra'ayinta ya dawo kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake budurwar taka, za ka sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji saurayi kana so za ka yi amfani da wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka. To da farko dai za ka bari ne sai ƙarfe 1n dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka tashi ka yi alwalan nan, to za ka yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta.
Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin ya Wadudu, ya Wadudu. Da niyyar budurwata wance Allah ka mallaka min ita, Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka karkato da hankalinta kaina. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. To sai ka faɗa haka. Da kullum sai ka yi wuridin ya Wadudun 7,000. Yauwa za ka yi shi kullum 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji mata guda uku farare sai ka zo sai ka yanka sai ka gasa sai ka rabar wa almajiri sadaka. To in dai har ka yi wannan sirrin yadda muka faɗa maka, to za ka ga yadda budurwarka za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna. Za ka ga yadda za ta so ka, za ta so ka fiye da kowane namiji in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya mana jagora. Bisalam.